Wannan littafi Alƙaulu Almufidu, muna babu ma ja'a anna ba'd hadhihi al-ummati ya'budu al-awthan, babin da yake bayanin cewa lalle a cikin wannan al'umma akwai wanda za su ci baya, wato za su koma bautan gunki bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya riga ya kore shi. Muna hadisi na ƙarke ne a cikin wannan babi. Kamar yadda malam ya saba, yakan ɗauki hadisi ne ko aya sai ya gutsuro kaɗan kaɗan, sai kuma ya faɗi saƙon a dunƙule. Abin nan mun zo ƙarshen hadisin. Malam ya ɗauki wata kalma guda a ƙarshen hadisin, yana ga ya kamata a tattauna a kanta, inda ya ce wala tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi mansura. Duk da ci bayan da za a samu, duk da ci bayan da za a samu, wasu daga cikin wannan al'umman su ci baya su koma suna bautan gunki, to za a samu wasu mutane suna kan gaskiya, kuma sannan mansura, Allah zai taimake su. Wato la yadurruhum man khadhalahum wala man khalafahum. Wanda ya fahimci gaskiya suke so su aikata sai ya ƙi taimakon su, tunda mutum da mutum yake ƙarfi, mutum da mutum yake ƙarfi, maimakon ya an gane suna kan gaskiya a haɗa a taimake su, ya ka ƙi taimakon su, to wannan ba zai cutar da su ba. Dama ƙa'ida na kowace irin hidima, ka yi bakin iyakan abin da za ka iya. Abin da za ka iya in ka ƙi yi shi ne abin tuhuma, amma abin da ba za ka iya ba shi kenan. Idan da za a haɗu abin zai haɓaka, sai a ƙi taimakon su, to ba zai cutar da su ba. Ballantana kuma wanda ya ja daga, man khalafahum, wanda ya gane akan gaskiya suke, bai shigo ya taimake su ba, kuma sai ya ga ya kamata ma ya musu zagon ƙasa ne ya karya su, to shi ma wannan ba zai cutar da su ba. Kenan da wanda ya ƙi taimakon su da wanda ya shirin ya yaƙe su, shi duk ɗaya, ba za su cutar da su ba, suna nan akan gaskiya har sai an zo gab kwanukan ƙarke wanda yake akan su za ta shi alƙiyama, su ne kwanaki uku na ƙarke, to shine za a rasa su. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, za a turo iska za ta kaɗa duniya, duk mutumin kirki in ya shaƙa zai mutu, duk mutumin kirki in ya shaƙa zai mutu a wannan kwanaki. Idan suka ƙare sai duniya ta fara juyawa, domin musiban tashin alƙiyama ba za ta zo akan mutanen kirki ba. A'a. To akwai kalmar da malam ya ga ya kamata ya tattauna a kanta, da ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi mansura. Da yake malamin wannan zamanin ne, ai akwai lafitat, akwai baje baje da yanzu mutane suke daga makawunan su, kowa ya sa ma kanshi suna, mu ne yan kungiyan kaza, mu ne yan kungiyan kaza, mu kungiyan mu ne kaza, mu ne. Akwai za ga waɗannan su sa ma kansu sunan kaza, waɗannan to wannan suna akwai masu sa ma kansu su ne ta'ifatun mansura. To wace ƙungiya ce, wace jama'a ce ta'ifa mansura? Malam ya ce hadhihi lam yuhaddad makanuha. Abu na farko da zaka fara ganewa, wannan jama'an da aka ce ba za su gushe ba suna kan gaskiya kuma Allah zai taimake su, to ba a wani gari suke keɓantacce ba. Ɗaya ke hadhihi lam yuhaddad makanuha, manzala bai ware suna gari kaza ba ne. Fatashtamilu jami'a biqa'il ardi fil haramain wal iraq wa ghairihima. Saboda haka za a samu waɗannan mutanen kirkin wanda Allah zai taimake su, wasu kila suna haramaini Makka ko Madina, wasu kila suna Iraki, wasu kila suna wani gari, kamar yadda malam ya zo da shi a nan. Kila wasu na Zaria, kila wasu na kusa da Zaria nan, kila wasu na Soba, kila wasu na Giwa, kila wasu na Huntuwa, kila wasu na Katsina. Mansura dai suna nan, ba a iyakance gari ko wuri ba. Fal muhimmu anna hadhihi ta'ifa, abin da dai ake so ka gane wannan jama'a, mahama na atbihim diyaru, diyan da gidajen su yi nisa, fa hiya ta'ifatun wahidatun mansuratun alal haqq. Jama'a ce wanda zaka samu sun dunkule waje guda, kuma ba abin da suke taimako sai gaskiya, kuma dole taimaki gaskiya Allah zai taimake shi. In tansurullaha yansurukum, haka ya zo a Qur'ani. In dai kana taimakon gaskiya to shikenan kai ma Allah subhanahu wataala zai taimake ka.
La yadurruhum man khadhalahum wala man khalafahum, wanda ya janye yaki taimakon su ba zai dame su ba, wanda ya fito na fito da su akan suna kan gaskiya ba zai dame su ba. Hatta ya ce amrullah, waɗannan jama'a suna nan za su yi. Yace to amma akwai wata mas'ala da ya kamata a tattauna a nan. Al mas'ala qala babu salaf, sashen magabata wasu suka ce inna ta'ifatul mansura hum ahlul hadith. Wannan jama'a wanda Allah zai taimake su su ne ahlul hadith. Fama madasihatu hadha alqawl, to wannan zancen ya za a yi mushi tunga, ya ne iyakacin gaskiyan wannan maganan, ya za wannan maganan me zai tabbatar da ta'ifatun mansuran nan manzo Allah bai fasara ta ba, amma yanzu an fassara shi da ahlul hadith. Saboda haka idan ka fita waje, ban san kila ma har Najeriya za ka iske wasu su samu kan suna mu ne ahlul hadith, wannan su samu kan suna mu ne kaza, mu ne kaza, mu ne Ahlus sunna, wannan su samu kan suna mu ne, sunaye dai ga nan lafitat. To wannan ta'ifatun mansura din an ce hum ahlul hadisi. Saboda haka akwai ƙungiyoyin da yake sa ga taken su ahlul hadith. Malam ya ce to aka ce malam me gaskiyan wannan mamada sai hata hadhal qaul, a ce ta'ifatun mansura hum ahlul hadith. Aljawabu hadha laysa bi sahihin ala itlaqihi. Malam ya ce in dai ana nufin kowane ilimi banda shi sai ahlul hadith kawai, to wannan maganan ba haka take ba. Balla budda min tafsili, min at-tafsili, sai an fassara wannan maganan dole. Fa in urida bi hadha ahlul hadith al-mustalah alayhi alladhina ya'khuduna al-hadith riwayatan wa dirayatan. Idan aka ce abin da ake nufi da ahlul hadith, fa in urida bi dhalika ahlul hadith al-mustalah alayhi, masu karatun mustalahul hadith, alladhina ya'khuduna al-hadith riwayatan wa diraya, sun san riwaya sun san diraya. Saboda yanzu kwakwale sun yi rauni, in zaka karanta ilimi sai dai ka samu wani dan balli kai ta lilo a cikin shi. Idan asarin hadisi ne ka ɗauka ka karanta shi riwayatan wa dirayatan, idan qur'ani ne ka karanta riwayat, ka karanta usulut tafsir, shikenan. Idan lugha ne ka karanta larabci, idan tauhidi, haka aka gutsutsura ilimin saboda mai kwakwalan sun yi rauni. To malam ya ce idan irin wannan rayuwa ce ta mutum ya samu ilimin hadisi ya zama wannan shine ɓangaren shi da ya kware, su ne ta'ifatun mansura, wa ukhrija min hal fuqaha wa ulama'ut tafsir. Fiqhu aka ɗauka wa bakin komi ba ne, tafsiri wa bakin komi ba ne, wa ma ashbaha zalika, da ilmoman da ba riwaya wa diraya na hadis ba, fa hadha laysa sahihun. Yace kwata kwata ba haka maganar take ba. Saboda ka samu balli guda na ilimi a irin wannan ilimin na wannan zamani, kawai ka san riwaya da diraya, ka ɗauka kai kai ne ka fi kowa, kuma layin da kake kai ma babu wanda ya kai shi. Akwai malaman Qur'ani wanda sun karanta, wani ma mai wanda yake karanta hadisi mai ma haddace Qur'ani ba, bai san ma bai haddace Qur'ani ba, sai dai abin da ya samu na sallah, ballantana ya san sirrin Alqur'ani. Larabcin ma bai ishe shi ba, wanda zai iya shiga sako da sako na shi ilimin ma da yake karantawa, sai dai ya san rijal, yayi nazarin abin da ake ce ma abin nan sanad da nasab, yayi nazarin ilimin tsatso, yanda ake gane kaza, yanda ake gane kaza, yanda ake gane, shine ilimin da ya koya. Kuma sai ya ɗauka duk duniya ba wani sai shi, babu wani karatu ma sai wannan, kuma ma su ne manzala yake nufi da su da wannan. Malam ya ce ba gaskiya ba ne. A irin karatun yanzu da ake yi gutsire gutsire, ba yadda za a yi ka ɗauki ka ce wai ahlul hadith wai su ne ta'ifatun mansura. Malaman fiqhu a wurinka ba bakin komi ba ne, littafin fiqhu ba komi ba ne, malaman tafsiri a wurinka ba komi ba ne, wasu karatun lugha larabci a wurinka ba komi ba ne, malaman da suke nazarin karatuttuka na aqida na tauhidi ba komi ba ne, da sauran ilmoma na addini wanda aka gutsutsura su a wannan zamanin dan ya daidai da irin mu waɗanda muke da raunin wato ƙarfin ƙwaƙwalwa da ƙarfin zuciya. Magabata ba haka suke ba, duk waɗannan ilmomin gaba ɗaya mutum ne zai shanye su.
Sai ka iske mutum mahaddacin Qur'ani ne, masanin qira'at ne, masanin ulu abin nan usulut tafsir ne, ya rubuta tafsiri mujalladat, ya musu nazari ba na wasa ba. In an ka zo hadisi, duk inda ka shiga haka zaka same shi. In ka zo aqida haka, ba a maganar lugha. In yana maka maganar larabci da yadda yake aje kalma, yanda in Allah ya faɗi magana ko manzo Allah ya faɗi magana, yanda ake haɗa su, ba waɗannan maluman sun riga sun wuce. Abun kullun ƙara ragewa yake, yana ƙara suracewa. Yanzu ilimin ƙwarewa ne, ilimin ƙwarewa. Na ƙware a ilimin Qur'ani. Ilimin Qur'ani ma an karkasa shi. Da in an ce makarancin Qur'ani, wanda ya haddace Qur'ani, sannan kuma ya haddace qira'at, sannan ya samu usulul tafsir. Yanzu ba ma tafsirin kwata-kwata, tsura karatu alqur'ani, tsurarsa kawai da qira'at, sai a ce mutum ma da cin alqur'ani ne, wanda da ba za a taɓa ce mai ma da cin alqur'ani ba. Sai ya karanta ilmomin nan guda 15, sannan kuma a jingina mai na 16. Ya samu usulul tafsir da kyau, ya samu wani malami ya karanta tafsiri a gaban shi, malamin ya ce mushi mahaddaci, ya sauke tafsiri, to sannan ake ce mushi wato Hafiz. Sannan a jingina mishi Hafiz, a ce masana alqur'ani ne. To yanzu abin ma ya ƙara rabewa. Haka ne riwaya da diraya na ilimin hadisi, rijal, yanda ake bin rijal da nasab da tsatso, yanda ake bin karatun ma yanzu yayi nisa. Galibi sai dai mutum ya karanta dan wannan, ya karanta dan wannan, ya karanta dan wannan. Akwai sunan, akwai masanid, akwai muwatta'at, akwai sihah. Kowanne zirin su malamai ne marubuta iri daban-daban. To yanzu sai ka iske wani lokaci wani sihah kawai ya sani, sunan ma bai san su, adadin su ma guda nawa ne sunan bai san adadin ba. Ballantana ya zo muwatta'at, ballantana ya zo abin nan Musnad, musannidat, musannadat, sannan ya tantance adadin su ma bai sani, ballantana ya karanta su, kuma za a ce mishi malamin hadisi, masani hadisi ne. Kuma ma karken ta ya rinka jin cewa su ne ta'ifatun mansura. Ilimin fiqihu, wani kuma ilimin fiqihu ne ke ganin kamar ba ilimi ne ba ma, kamar bata ma kai lokaci ma aka yi akan shi. Shi ma malam ya ce to duk wanda ya ciccire sauran ilmomi ya ɗauki ilimin ƙwarewa da ake da shi yanzu, shine ahlul hadith al-musala alaihi alladhina ya'khuduna al-hadith riwayatan wa diraya, wanda suka ɗauka ilimin hadisi ne yanzu na ƙwarewa, ilimin da ake yi musala kawai na ƙwarewa, waɗannan wai waɗannan mutanen su ne ta'ifatun mansura. Malam ya ce kwata-kwata ba gaskiya ba ne. Li'anna ulama at-tafsir, domin malaman tafsirin alqur'ani, wal fuqaha, da malaman fiqihu, alladhina yataharraruna al-bina'a ala dalil, wanda suke magana akan dalili, hum fil haqiqa min ahli al-hadith. Malam ya ce ahlul hadith ne, ahlul hadith ne waɗannan. Wala yahtassu bi ahli al-hadith sina'a, ba a ware wasu mutane wanda suka ɗauki ilimi ƙwarewa a irin wannan zamanin. Ilimin ƙwarewa yana kulliyatul hadith ne, ya karanta hadisai ya siha guda kaza, ya karanta guda kaza, yana rubutu iri kaza, yana rubutu iri kaza. Da ka ɗauke shi, maluman shi ma in na wannan zamanin ne, da ka sa su a ilimin Qur'ani sai ga ba kowa ba ne. Maluman ma ba shi ba, su ma ba kowa ba ne, su ma dai ƙwarewan ne. Shine malam ya ce wala yahtasu bi ahli alhadisi sina'a, wanda suka ɗauki ilimi, aka ɗauki ilimi irin wannan zamanin na ƙwarewa, a ce su ne ahlul hadith. Malam ya ce kwata kwata ba gaskiya ba ne, ba su ne ta'ifatun mansura ba su kadai. Li'anna al-ulum shar'iyya tafsirun wa hadithun wa fiqhun, sai kuma yasa dugo dugo. An ce malaman shari'a, ai Qur'ani shine farko, Qur'ani shine farko, sannan sunna, sannan fiqhu, sannan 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 sannan. Idan mutum ya zama bai san Qur'ani ba, ai ya samu matsala. Idan mutum ya je kulliyatul Qur'an, ya karanta alqur'ani, ya sha alqur'ani, bai san hadisi ba, ai har yanzu yana da rauni. In ya karanta hadisi bai san fiqh ba, ai har yanzu yana da rauni. Kowanne suna sarke da juna ne. Ana karantar da mutane yanzu ne irin wannan ilimin saboda irin raunin kwakwalenmu. Kullum kwakwalwarmu kuma ƙara raguwa yake, kamar yadda muka ce. Ilmomin nan ma duka, in ka ɗauki tafsiri, ka ɗauki asarin hadisi, ka ɗauki fiqihun da yake su guda kunnan ya kawo, kowane guda ɗaya yanzu yanda ma aka sa shi syllabus ɗin shi, manhajin yanda ake karanta da shi, an ƙara rage shi. Kullum ma ƙara ragewa ake yi.
Ko littafi ne yanzu zaka iske mutum ba zai iya siyan littafi nagartacce ba, sai wanda ya ce a rairaye, a rairaye, a ƙara rairayewa, a ƙara rairaye, kullum an riga har ya surace ma abun ya kusa tafiya gabaki ɗaya. Yanzu riwaya guda ɗaya ta Qur'ani mutum ya iya, sai a ce mishi ma da cin Qur'ani. In ya dace to yanzu ba ma sai ya dace Qur'anin ba. Yaro dan su izu 5 ko izu 10 ya haddace, sai a ce ma da shi ne, amma buɗe mai makaranta ya ma zama malami. In ba sa ba sai daga ganin shi ko makarancin Qur'ani su wata da'ira ce ta Qur'ani ba kaman su. In Bulugul Marami ne bai fa iya ba, asarin hadisi ne fara koyo Bulugul Maramin da yake ake yawo da shi galiban bai iya ta ba. Da zaka ce kawo bulugu ka buɗe yadda ka ga dama ka ɗauki nasoshi guda biyu ya faɗa maka fiqhul hadith din bai iya ba, kuma sai ya riƙa jin cewa shi ma shi shine wani abu. In malamin fiqhu ne ya riƙa jiwa shi wani abu, to wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Malam ya ce ba a haka. Fal maqsud anna kullu man tahakama ila alkitabi was sunna, duk wanda ya jingina ga Qur'ani da sunna cikin ilmomin da suke taimakawa, fa huwa min ahli alhadith bil ma'na al'am. To wannan yana daga cikin ahlul hadith. Ahlul hadith ake ce mai. Wa ahlul hadith hum kullu man yataharra al'amalu bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A dunkule in an ce ahlul hadith shine wanda ke kirda don aiki yana jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fayashmilu al-fuqaha'u alladhina yataharraruna al'amala bis sunna, ya tattaro ilimin fiqhu wanda suke kirda don aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa in lam yakunu min ahli al-hadith istilahan, ko da ilimin ƙwarewa ba a ce musu ahlul hadith, ba a ce musu ahlul hadith, ba za a ce wannan wanda za a ce ahlul fiqh ne. Malam ya kawo misali ya ce fa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mathalan la yutabaru istilahan min al muhaddithin. A ɓangaren ƙwarewa ba za ka ce mai Ibn Taymiyyah wato ba a buga shi misali a ɓangaren ilimin hadisi. Wa ma zalika fa huwa rafi'u li rayatil hadith, amma baka isa ba ka san shi ya daga tutan hadisi a duniya, ya daga ba sa shi a cikin wato malaman hadisi ba, kamar yadda malam ya kawo a nan. Wal Imamu Ahmad, Imamu ahli sunna wal jama'a, shi ma haka ake ce mishi, ba imamul hadith ba, Imamu ahli sunna wal jama'a rahimahullahu. Tanaza'ahu ta'ifatani, an yi jayayya akan shi. Ahlul fiqh qalu innahu faqihun wa ahlul hadith qalu innahu muhaddithun. Malaman fiqh suka, masu karatun fiqh na wannan zamani suka ce ai shi faqihi ne, ba malamin hadisi ba ne. Wasu suka ce a'a, malamin hadisi ne, ba malamin fiqh ba ne. Malam ya ce maganan wa huwa imamun fil fiqh wal hadith wat tafsir. Su irin waɗannan malaman duk sun hada abubuwan ne da yawa, sun hada abubuwan da yawa ne. A fiqhu kan gaba yake, a hadisi kan gaba yake, a tafsiri kan gaba yake. Imam Ahmad bin Hanbal ya rubuta Musnad nashi, ko Musnad nashi ya ci gaba ya mamaye duniya, kuma ɗaliban majalisinsa kusan zaka iske su suka haskaka duniya akan sauran ilmoma na hadisi, suka ƙara daga duniya. To haka ma suka daga a fiqhu, haka suka daga a fiqhu. Shi yasa ƴan fiqhu na jan shi, ƴan hadisi na jan shi. Su waye ƴan fiqhun? Irin wannan zamanin masu rauni. Su waye ƴan hadisi? Irin wannan zamanin masu rauni, wanda suka ɗauka dan wani abun kaɗi ba na ƙwarewa, to wannan shine kaɗai mafita. To kuma nan ne ma ciwon yake, wani lokaci daga nan ne ma reni yake. Dan inda ka ɗauka zaka ƙware saboda rauninka, sai ka ɗauka wannan karatun banda shi babu wani. To kuma nan matsalar take, wanda a wannan karatun ma da ka ɗiba kake so ka ƙware, kai ɗin ba komai ba ne har yanzu. In aka ɗauki wannan ilimin aka sa a gaba, kai ba komai ba ne, ba kowa ba ne. To kuma sai ka ɗauka wannan shine kaɗai mafita. Shine malam ya ce wannan kuskure ne sosan gaske. Wala shakka anna aqraban nasi tamassukan bil hadithi hum alladhina ya'tanuna bihi. Babu koko konto, mafi kusantan mutane da hadisi su ne wanda suka riƙe shi hannu biyu. Wa yukhsha min at-ta'bir bi anna at-ta'ifatu al-mansura hum ahlul hadith an yudhanna annahum ahlul hadith alladhina ya'tanuna bihi istilahan fayakhraj ghayruhum. Malam ya ce abin da ake tsoro da irin wannan fassara min at-ta'bir bi anna at-ta'ifatul mansura hum ahlul hadith, da cewa ta'ifatul mansura su ne wanda suka sa ma kansu suna, ko kuma a irin wannan zamanin aka sa ma ƙwarewa irin wannan ahlul hadith, an yuzanna annahum ahlul hadith, a ce su ne wanda ake magana a nan.
Allazina ya'tanuna bihi istilahan, wanda suke ɗauki ilimin hadisi matsayin ƙwarewa. Ƙwarewa ne kawai a cikin sassan in ka kama ɓangare ne mutum ya kama, akwai ɓangarorin da in bai riƙe su ba abin da zai gane a hadisin, ba abin kai ƙarshen ta ma ya je riƙa fasara hadisin ba daidai ba. Ken shi wanda zai fassara hadisi ya zama Qur'ani ya ishe shi, bayan Qur'ani ya ishe shi, Larabci ya ishe shi, sannan ma ya kai matakin da zai iya gane abin da yake karantawa. Fa in qila, malam ya ce amma in aka ce abin da ake nufi ahlul hadith bil ma'ana al a'am, idan aka ce ana nufin la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi mansura, ana nufin ahlul hadith ne alal a'am, alladhina ya'khuduna bil hadith, wanda suke riko da hadisi, sawa'un intasabu ilaihi istilahan, ko da an jingina musu hadisi a matsayin ƙwarewa, wa tanubihi, sun karanta hadisin a irin wannan layin, aw lam ya'tanu bihi, ko kuwa ba su karanta shi a wannan layin ba, suna dai aiki da shi, lakinnahum akhadhu bihi, sai dai suna riko da hadisin, fahina idhin yakunu sahihan. To a wannan gaban ne in aka ce ta'ifatun mansura hum ahlul hadith, to malam ya ce na karɓa. Amma idan ana nufin ba ahlul hadith bi ma'anal a'ammu ba, masu riko da sunna ba, a wanda suka karanta hadisi a matsayin sana'a irin wannan zamanin su ne ahlul hadith, malam ya ce to ban gane wannan ba, kuma ba shi ake nufi a nan wurin. Abin da aka gane a cikin wannan babi, tafsiru ayatin nisa, fassaran suratu ayatin nisa, inda Allah ya ce alam tara ila allazina utu nasiban minal kitabi, baka ganin waɗanda aka ba su wani ɓangare na littafi na ilimi, yu'minuna bil jibti, suna imani da ƙarya, wa taguti, da son rai. Wannan ayan tana nuna za a samu su ci baya, kuma bayan suna da ilimi. Athaniya tafsiru ayatul ma'ida, abin da aka gane na biyu, wa hiya qawluhu ta'ala qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan inda Allah, shin bana ba ku labarin waɗanda suka fi zama a karkataccen hanya ba? Asalin wannan aya ta sauka ne bayan Yahudu Nasara sun zargi musulmi, sun ce musulmi karkatattu ne. Sai Allah ya ce bana gaya muku su waye karkatu na gaskiya ba, karkatattu na gaskiya ba. Sai lissafa balla anahu Allah, wanda ya taba yin wani aiki Allah ya tsine mashi shine karkatacce. Wa ghadiba alaihi, wanda ya taba aikata wani aiki Allah ya fushi da shi shine karkatacce. Waja'ala minhumul qirrata wal khanazira wa abada tagut, wanda suka karkace har Allah ya hora su, ya maida wasu birai, ya maida wasu aladu, ya maida su suka ci baya suka koma bautan gunki, to waɗannan su ne karkatattu. Su ko muminai ai ba su yi wani aiki wanda aka ci aka tsine musu ba ko aka yi fushi da su ba. Tafsiruha wa shahidu minha huna qawluhu wa abada tagut. A wannan aya wa abada tagut shine daidai da abin da muke karantawa. Al-thalitha tafsiru ayatul kahf, abin da aka gane na uku shine fassarar surat aya a cikin suratul kahf, inda Allah ya ce qala allazina ghalabu ala amrihim, shugabanni suka samar da matsaya suka ce lanattakhidhanna alaihim masjida, za mu gina masallaci akan kabari, za mu gina masallaci akan kabari. Wato Ashabul Kahf bayan Allah ya raya su, bayan sun shekara 300, shekara abin nan shekara 309 Allah ya raya su, suka tashi suka yi magana, sai kuma Allah ya karɓi ransu. Sai su allazina galabu ala amrihim, shugabanni suka ce to a gina masallaci a wurin. To kaga an koma bautan, wato bautan gunki kenan. Arrabi'a wa hiya ahammuha ma'anal imanu bil jibti wat tagut. Hal huwa i'tiqadul qalbi aw muwafaqatu ashabiha ma bughdiha wa ma'rifatu butlaniha. Wai shin imani da ƙarya da san rai, me ainihin abin da ake nufi da imani da ƙarya da san rai? Shine i'tiqadul qalb, zuciya ta yadda da ƙarya ta sallama ma san rai, aw muwafaqatu, koko mutun ya ashabiha ma abughdiha, mutun ya zama yana aikata ƙaryan, yana faɗin ƙaryan, amma kuma ya san ƙaryan ne baya so, bugdiha wa ma'rifatu butlaniha, kuma ya yadda da cewa ƙaryan ne. Shine ake ce ma imani da jibti. Wato kenan cikin waɗannan fassara guda biyu, me ainihin abin da ake ce ma imani da jibtu? Shin mutum ya sa a ran shi ƙarya Ya yadda da ƙarya a san a zuciyar shi, ko a'a zuciyar shi ta san ƙarya ne, ba ta san ƙaryan kuma take aikatawa, kuma ta tabbatar da ƙaryan ne, wanne ne imanin a ciki? Malam ya ce amma imanul qalbi wa tiqaduhu fala shakka fi dukhulihi fil aya. In mutum ya sanya ƙarya a zuciyarsa, jibt, san rai, ya sanya wato jibti da tsagutu a ran shi, ƙarya da san rai, ya imani da shi, ya yadda, ya sa a ran shi, ya ce to wannan ya fito zahirin ayan abin da take nufi kenan. Wa amma muwafaqatu ashabiha fil amali ma bughdiha wa ma'rifatu butlaniha. Amma idan an tsara ƙarya da san rai, irin dimokuraɗiyya misali, an tsara ƙarya, an tsara san rai, mutum ya san ƙarya ne, ya san san rai ne, amma yana yi ne ran shi a ɓaci, ba ya sallama ba ne. Fa hadha ya taju ila tafsilin. To wannan ba a jefa mishi wannan ayan sai an kalli dalilin da yasa yake aikata wannan ƙarya, ya kuma sallama ma wannan ƙarya duk da ya san ƙarya ne. Fa in kana wafaqa ashabiha bina'an ala annaha sahiha fa hadha kufrun. Duk wanda yake mara ma ƙarya baya yana ganin abun yi ne, ingantaccen abu ne, malam ya ce to wannan zai iya kai shi zuwa ga kafirci. Wa in kana wafaqa ashabuha wala yataqidu annaha sahiha fa innahu la yakfur. In ko yana mara ma ƙaryan baya amma a zuciyar shi baya so, ya san ƙarya ne, malam ya ce wannan ba za a ce mai kafiri ba. Lakinnahu la shakka ala khatarin azimin yukhsha an yu'adda bihi al-halu ila al-kufri wal iyad billah. Malam ya ce amma yana cikin hadarin rayuwa. A tsara ƙarya, ana tafiya akan ƙarya, ƙaryan kuma ta zama ita ne abin riko, mutum ya shiga cikin wannan hidiman ƙaryan, shi ma ya riƙa mara ma ƙaryan, amma baya so, baya da na yi. Malam ya ce ba za a ce mu wannan kafiri ba. Al-khamisa qawluhum innal kuffara alladhina ya'rifuna kufrahum ahda sabila minal mu'minin. Abinda aka gane, kafirai waɗanda aka san su kafirai ne suna cewa kafirci su shine gaskiya. A zo a yi riko da kafirci, a rayuwa kan kafirci shine gaskiya, ba imani ba. Yani anna hadha alqawlu kufrun waridatun. To irin wannan in mutum, wato irin wannan zancen tallan kafirci ne, kuma wanda ya irin wannan ya yada wannan, to shi ma ya yada kafirci, kuma zai iya shiga cikin kafirai. Wanda ya ce tsarin kafirci shine abin yi, lallai tsarin kafirci shine mafita, ya mara mushi baya, malam ya ce wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, kufurun waridatun. Li'anna man za'ama anna al-kufara alladhina yu'rafu kufruhum ahda sabila min al-mu'minin fa innahu kafirun litaqdimihi al-kufra ala al-iman. Wanda ya ce tsarin kafirci na gaba da tsarin musulunci, kamar misali yanzu mutum ya ce Qur'ani wani outdated, an wuce da shi, ba abun yi ba ne, ba abun riko ba ne, ga wani tsari wanda ya fi Alqur'ani, to wannan rida ne. Malam ya ce wannan fita ne a cikin musulunci. As-sadisa wa hiya al-maqsuda bit-tarjama. Abu na shida wanda yake da alaka da tarjama, wato babin, anna hadha la budda an yujadu fi hadhihi al-umma, lalle za a samu wasu a wannan al'umman su ci baya, su koma tallan kafirci, kai su ce tsarin kafirci ma yana gaba da tsarin musulunci. Kama taqarrara fi hadisi Abi Sa'idin, kamar yanda ya zo a cikin hadisin Abi Sa'idin al-Khudri. As-sabi'a tasrihuhu bi wuqu'iha, a'ni ibadatul awthan. Abinda aka gane qarara qarara, manzo sallallahu alaihi bayanin cewa lalle fa za a ci baya, za a koma bautan gumaka. Wa tarjamatu ila wal tarjamatu allati ashara ilaiha rahimahullahu hiya qawluhu babu ma jaa anna ba'd hadhihi al-ummata ya'budu al-awthana. Wa hadith Abi Sa'id huwa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam latattabi anna sunana sanana man kana qablakum hadwa qudhatin bil qudha hatta law dakhalu juhra dubbin ladakhaltumuhu. Qalu ya rasulullah ay al-yahud wan nasara? Qala faman? Akhrajahu. Wa hadha yatadammanu at-tahdhir min an taqa hadhihi al-umma fi mithli ma waqa fihi man sabaqaha. Wato malam ya ce abin da aka gane na bakwai, karara da babin da hadisin Abi Sa'id al-Khudri zaka ce sun yi kunnan doki, lafuzan ma kusan iri ɗaya ne. A babin an ce babu ma ja'a, babin da yake yin bayani anna ba'd hadhihi al-ummata ya'budu al-awthana, sashen wannan al'umma za su bauta mu gunki. Sai a hadisin kuma zalla ya ce la tattabi anna, wallahi tabbas Sai kun bi ɗabi'an wanda suka zo gabaninku ka faɗa da ka faɗa. Ko da ramin damo suka shiga sai kun shiga, abinda suka yi sai kun yi. Suka ce Yahudu Nasara, ya ce to in ba Yahudu Nasara ba wa? Duk inda bai Yahudu ya shiga shi ake nema. Yanzu wani za ma ya lalace, mene Yahudawa suke so a duniya, mene suke buƙata, to shi shine zai koyi da shi. Hatta magana yana so ya iya speech ne da jawabi da tafiya irin na wani kafiri ko wani bai Yahudi. Ta takwas, al'ajabul ujab khuruj man yad'i an-nubuwa. Malam ya ce abin mamaki, a wannan zamani an samu masu da'awan annabta, mithl Mukhtar. Mukhtar nashi yafi tsanani, ma takallumihi bi shahadataini, duk da kuma yana cewa shi musulmi ne. Wa tasrihi bi annahu min hadhihi al-umma, yana cewa shi na daga cikin mabiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anna ar-rasul haqqun, yana cewa manzo Allah gaskiya ne. Wa anna al-qur'ana haqqun, yana cewa qur'ani gaskiya ne. Wa fihi anna Muhammadan khataman nabiyyin, kuma qur'anin akwai cewa manzon Allah shine cikamakin annabawa. Wa ma hadha yusaddaqu fi hadha kullihi, amma duk da kuma yana da mabiya. Ma at-tadadul wadihi, bayan ga karo a cikin zantuttukan shi da da'awar shi. Wa qad kharaja al-Mukhtar fi akhir ahad as-sahaba wa tabi'ahu fi amun kathira. Mukhtar ya fito ƙarshen lokacin sahabbai ko mutane da yawa sun bi shi. Waye Mukhtar? Wa huwa al-Mukhtar bin Abi Ubayd al-Thaqafi, kharaja wa ghalaba alayhi al-Kufa fi awwal khilafati Ibn Zubair radiyallahu anhu. Shi Mukhtar ya fito da wurwuri, amma ƙarshe ƙarshen dai da wato da wurwuri shine sahabbai na da saura. Ya zauna a Kufa lokacin Abdullah bin Zubair yana khalifanci. Wa zahar mahabbatu ahli baiti, a can sai ya fara campaign, ya ce ya fito ne yana wa'azi domin kare Ahlul Baiti, yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Nana Fatima da ƴaƴanta da Sayyidina Aliyu. Wada annasa ila tsari min qatalatil Husaini, ya riƙa hada mutane yana cewa sai an ɗauki fansa ga wanda suka kashe Husaini. Fatabi'ahum, mutane kuma suka bi shi. Wa qatala kathirin mimman bashara zalika, wanda suka bi shi mafi yawa an kashe su a fadace fadace da aka yi. Awa ana alaihi, da wanda suka taimake shi don ba a ƙyale shi ba. Fan khada bihi al'amma, amma dai duk yaƙin da aka yi yana da mabiya, ba a kashe su gabaki ɗaya ba. Daga ƙarshe sun madda annubuwata, wanda ya ce yana kare Ahlul Bait kuma daga baya ya dawon annabta. Waza ama anna Jibril yatihi, yana bayanin cewa Jibril na zuwa yana ga mishi ga abin da Sayyidina Aliyu ya ce, ga abin da Nana Fatima tace, ga abin da Husaini ya ce, ga abin da suka ce. Saboda haka sai aka yadda kuma yana wannan. Kuma an yi magana yana sallah biyar, in Ramadana ta kama kuma yana azumi. Aka rasa gane kan wannan, to shi wannan karantarwa yake koko meye shi? Har daga baya aka shirya runduna aka tunkari matsalar shi. Amma dai ai har yanzu masu wannan da'awar suna nan, ko ba karewa za su yi ba, ko an fasa su za ka iske an rage ɗaiɗai ko ba kashe su gabaki ɗaya ba. Wala shakka anna hadhihi al-mas'ala min ajab al-ujab. Malam ya ce lalle wannan abin mamaki ne, an yadda iya nubuwa, mutun ya da'awan shi annabi ne, wa huwa yu'minu anna al-qur'ana haqqun, kuma ya ce qur'ani gaskiya ne. To ai sai ya zo da nashi al-qur'ani. Wa fil qur'ani anna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khataman nabiyyin. Al-qur'ani kuma an ce annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa. Fa kaifa yakunu sadiqan wa kaifa yusaddaqu ma hadha tanaqud? Ya zai zama mai gaskiya kenan? Wannan tukka da warwara ne. Walakin man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Sai dai yanda matsalar take, dama wanda Allah bai sa mishi haske ba da zai gane gaskiya, to ba zai gane gaskiyan ba. Allah ka haskaka mana. Sai mu sanya alama a nan wurin domin mu gani ko ta kila za mu iya hada abin da ya saura a cikin wannan babi na babu ma ja'a anna ba'd hadhihi al-ummata ya'budu al-awthan. Allah ya taimake mu. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya bar mu lafiya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mana albarka. Kowa da buƙatar sa na alheri da yake nema a wajen Allah, Allah ya biya masa. Abinda muke jin tsoro na shari, Allah ya kauda mana. Ya Allah, duk wanda ya sanya wata buƙata a gabansa, ya Allah ka biya masa wannan buƙata. Ya Allah, wanda ke cikin kuncin rayuwa ko yake cikin wahala ko fatara ko talauci ko yunwa ko fituntunun mahasada ko magauta, ko yake ya sanya wani al'amari a gabansa wanda ba zai iya ba, Allah ka tallafa mana baki ɗaya. Ya Allah, wanda ke cikin yalwa, yake cikin wadata, yake cikin samu, yake cikin buɗi, ya Allah ka ƙara buɗe mishi ƙofofin alheri, ka ƙara haskaka mishi rayuwa, ka sanya albarka game da abin da ka bashi, ka kare shi daga sharrin mahasada.
Alhaji Garba Abbas da ya gina wannan masallaci, Allah ya sa na kyakkyawan matsayi, Allah ya yafa kurakuran shi, Allah ya ƙara mu zuriyarsa albarka. Shugaban Malam Muhammadu Sani Yakubu da ya jagoranci ginin wannan masallaci, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara mu zuriyarsa albarka. Abin nan Alhaji Suleiman Barau da ya ƙara wannan masallaci, Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mu zuriyarsa albarka. Sauran wanda suka bada gudunmuwa don gina wannan masallaci da raya wannan masallaci da masu ci gaba da gudanar da wannan masallaci a wannan lokaci, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara mu rayuwarsu albarka, Allah ya ƙara mu zuriyarsu albarka. Ya Allah, muna tawassuli da ayyukanmu na ƙwarai, ka ƙara mu rayuwarmu albarka, ka ƙara mu zuriyarmu albarka, ka ba mu yadda za mu yi, ka sanya mu garin mu albarka. Wannan yanayi na kaka, ya Allah, ka sanya mu garin mu albarka, ka sanya mu mudun mu albarka, ka sanya mu tiyan mu albarka, ka sanya mu abincin mu albarka, ka fitar da mu daga cikin kuncin rayuwa da wahalhalun rayuwa. Wanda yake fama da jinya ko nasu ko wani nasa, Allah ya ba sa yadda zai yi, Allah ya ba mu yadda za mu yi baki ɗaya. Wannan yanayi ne na zaɓe da yake ƙara tunkarowa, Allah ya sa mu zaɓi alheri, waɗanda za su tausaya mana mu tausaya musu, su yi mana addu'a mu musu addu'a, su yi mana fatan alheri mu musu fatan alheri. Allah ka haskaka mana rayuwa, fitintunun kafin zaɓe da lokacin zaɓe da bayan zaɓe, Allah ka kare mu. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وسبحانك اللهم نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة.